Salatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa. Dole fa ki yi haƙuri, uwar gida. Ke ma wadda za ki auro, a in kika zo ke ma dole ki yi haƙuri, domin ke ɗin ma da aka ƙaro daga baya, wata rana sunan ki uwar gida. To me ya kamata ki yi tunda kin san ke ma ba ki kaɗai za ki zauna ba? Sai ki zo cikin kyakkyawar manufa da kyakkyawar zuciya da zamantakewa na addini. Ki kula da mijinki, ki kula da 'yan uwan mijinki, ki kula da 'yan uwanki, ki kula da 'ya'yan kishiyarki. Babban abin da ake so shine, wai dan ma me kika yi auren ke? Da wace niyya ce, wace niyya ce a cikin zuciyarki wanda mutane ba su san abin da ke cikin zuciyarki ba, amma Allah da ya halicce ki ya halicci zuciyar, ya san abin da ke cikin zuciyarki tun kafin a gina soyayyar ma, akan wani irin soyayya kike yi da shi har aka zo aure, akan me kike so ki auren. Allah yana amfani da abin da ke cikin zuciyarki, kuma zai saka miki ne da abin da ke cikin zuciyarki. In kin zo da sharri, kina ganin kin yi sa'a, kin yi nasara, kin farraka, kin raba, ke dan ki samu shiga, ki jira, billahi allazi la ilaha illa huwa, kafin Allah ya ɗauki rayuwarki sai kin ga yanda rayuwar, sai kin ga yadda duniyar za ta riƙa miki tsallan kwaɗi. Cin amana, raba ƙauna, raba sururi, raba soyayya, farraka mutane suna ƙaunar juna, suna manne da juna, suna begen juna, suna shakuwa da juna. Dan ke kina lalatacciya ki zo da wukakki mai kaifi, ke dole sai kin tsaga kin raba, kuma wai ke ma kice kina so ki zauna lafiya. Kalla summa kalla, wallahi baki isa ba. Sai dai a dan miki strategy, a dan bin miki, a miki dan, a dan buɗa miki, ki zo ki abin da kika ga dama. Mata sun kai inda suka kai. Mu da muke mu'amala ta magani, billahi lazi mu muka san inda mata suka kai. Mu muke jin abin da mata suke kira mu su gaya mana, ga abin da suke so a yi, ga abin da suke so a yi. Wasu da kansu za su zo same mu, ga abin da suke so a yi, ga abin da ake so a yi. Wallahi Allah gafarta ma mahaifiyata, bata rasu ba, tana nan da rai. Akwai ran da na je wajen ta gaishe ta, sai ta ga yadda nake gaishe ta, irin mood ɗin fuska na kamar ya canza. Ta ce, me ya faru? Kun san ya, kun san uwa da ɗa. Na ce mata ba komai. Ta ce, haba, wallahi fuskar ka ba haka take ba. Sai ne shiru. Na ce mata, eh, dan wani abu ne. Ta ce, ba dai kai da mutanenka ba. Na ce, wallahi kuwa. Ta ce, za ka je in dai mata ne za su yi ta sa maka damuwa, ga yanan kana yaranka amma duk sun sa gemun ɗana ya fari. Wallahi suka ce, ka daina sa ma kanka damuwa in dai akan mata ne. Abubuwan da zaka ji mata suna faɗa maka, har in kai kwakwalwarka ba za ta iya dakewa ba, to ka bar wannan abu. Dan ka fara jin abin da zaka ji kenan in dai akan matsala ce ta mata da mu'amalatayya ta aure. Kuma na yarda, wallahi sai kana da juriya, sai ka tsaya tsayin daka da azkar da addu'o'i da neman taimakon Allah. In dai ka sa kanka a cikin harkar maganar magani kuma da mata, wallahi za ka fuskanci jarabawa kala-kala. Za ka fuskanci ƙalubalen da baka taɓa tunanin za ka ba. Za ka ji abin da ƙwaƙwalwarka ba za ta iya ɗauka a cikin ƙanƙanin lokaci ba, sai ka tsaya ka yi shiru. Wallahi labas, ni babban abin da yake sa ni wani lokaci ma in ji ɗan farin ciki shine sai in tuna cewa ashe gidan nan biyu ne, ba ɗaya ba ne. In mun ban nan gidan, akwai gidan da za mu je. Kina ganin Allah ya rufa miki asiri a duniya, kin je kin binne abin da kika binne, Kin je kin kulla abin da kika kulla, kin je kin haɗiye abin da kika haɗiya, kin je kin barbaɗa abin da kika barbaɗa. Ke kina ganin akan wannan duniyar, ko duniya da abin da ake cikinta kike so ki mallaka, kin yi shirman banza da wofi. Akwai babban gida da ya ninka duniya so dubu dubu. Can ne gidan dawama, nan gidan wahala ne, gidan takura ne. Duk kuɗinki, duk jin daɗinki, duk menene naki, sai kin mutu. To me kuma zaki ɓata duniya lahirarki akan wannan duniyar? Mata, ku shiga hankalinku. Ina baki shawara, idan aka ce za a yi miki kishiya, daga ran da mijinki ya furta miki ya ce zai miki kishiya, ki ci gaba da kiyamun laili. Kina sa goshinki mai daraja a ƙasa, fuskarki tana kallon ƙasa. Duk a jikin mutum ba abin da ya kai daraja fuska. Ka je ka kifa ta a ƙasa, kana gaya wa Allah kukanka, kana kuka da hawaye, kana begging na Allah. Me za ka ce ma Allah? Me za ki ce ma Allah? Allah, gani ni da mai gidana muna zaune, ina son shi yana so na, ina ƙaunarsa yana ƙaunata. Yau za a kawo mana abokiyar zama. Wannan wanda zai kawo mana, idan alkhairi ce a gare ni, a gare shi, a rayuwarmu da addininmu da ƙarshen al'amarinmu, Allah ka kawo wuta ka sa mu zauna lafiya. Idan ba alkhairi ba ce a gare shi, a gare ni, a rayuwarmu da addininmu, Allah ka canza masa mafi alkhairi wadda za ta zo mai zama na sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mabiya kazama mai bin bokaye ba. Wasu ne ake cewa malamai. Allah ya isa, an cuci malamai. Qur'ani ba malamai ba ne wannan, matsafa ne, bokaye ne. Na sha karo da irin wannan. Mace ta ce, malami, ga abin da nake so a yi mun, ga abin da nake so. Wallahi akwai wanda ta kira ta ce ko nawa ne za ta biya ni. Sai na bige. Ka san irin wannan ana bugo maka fasin, ba wai ka sha a ni ban yi, haramun ne wannan kayan kafin a ai hikima ake so ai wa'azi. Ka samu gaba wa'azi kenan. Eh, ka samu gaba da zaka isar da sako, wanda in Allah ya karɓi saƙon, wannan saƙon da zaka isar ka sha. Ka ce mata, to ke ko me zaki kaza kaza, ai kaza, ai to amma ina ganin in kika kaza bai fi ba, in kika kaza bai fi ba. Ka dan fara kwantar mata da hankali. Ina da dan wani ganye da zan ba da wanda za ki yi amfani da shi in kina tunanin ko wadda za ta zo kaza, da za su ce ai wadda za ta zo kaza take, eh ba ruwanki, ke abin da ake so kawai tawakkaltu ala Allah, ki tsaya wa Allah shi kadai, ki riƙe Allah. Ta zo da kayan da za ta zo, ta koma da shi. Na samu wani kes a Nijar, wallahi tallahi za su je ne auren yarinya fa za a yi, yarinya za a aura, za ta je ta samu wata da 'ya'yanta. Amma kafin a yi auren nata suka je suka shiga suka shiga suka shiga suka yi kulumbotan da za su a kan ta gidan. Da yake Allah mai rahama ne, kuma Allah shi ya san bayansa. Wallahi da amaryar nan ta shiga gidan, zaman bai yiwu ba. Ɗakin da ta shiga sai dai ta ji ana marinta, kuma su suka yi abin akan wata. Wa makaruwa makar Allah wallahu khairul makirin. Sai Allah ya juya abin. Aka zo min, ai gashi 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 gashi. Yadda suka gama faɗa gaba ɗaya, ne na kalle su da ce, ku ne, ku kuka yi abin, wallahi ku ne. Suka tsaya suka ƙwaƙƙulo min ido kamar mayu, waya aka yi na sani. Na ce ku ne, ku kuka je kuka yi abu, ku kuka yi ma 'yarku masifar, ga masifar nan ta koma kanta, kun yi akan a yi ma 'yar wasu, sai Allah ya juya abin ya koma ma 'yarku. Mace abin da kuka yi sai ku je ku cire. Kan kishiya, kanki za ta zauna, ina ruwanki da ita? Ba a yawa ke aka yi ki, in ba a yawa aka yi wata ta zo ta zauna, ke kuma za ki shigo? Ko ce da halinta za ta zauna. Na sha faɗa wa mata, kyawawan ɗabi'unki da halayenki da iya girkinki da iya kwanciyarki da iya maganarki da biyayyarki shi ne lasisinki a wajen mijinki. So duk wanda za ta shigo ta shigo. Kina sallaki, kina azkar, kina sadaka daidai gurgudu. Duk abin da maiya za ta zo ta yi, ta zo ta yi. In dai a nan duniyar ne. Ta gama garan abin nan ɗinta, gararrakiyarta ta gama. Ta bakki cikin imaninki ya fi miki. Ku mai da hankalinku mata.
Addu'ar da za a yi ta kan kishiya ga su nan kala-kala, neman addu'a ne Allah shi kawo ta mai zaman lafiya. In alkhairi ce, in ba alkhairi ba ce, Allah ya canza masa mafi alkhairi. Mu haka Allah ya yi mu a cikin hikimarsa ne, ya ce sai mun yi ɗaya, sai mun yi biyu, sai mun yi uku, sai mun yi huɗu, babu wanda ya isa kuma ya ce ba za a yi ba, tunda shi ya ce mana in za mu iya mu. Kuma ba kowa zai gane hikimar yin mata fiye da ɗaya ba sai wanda yake da mace fiye da ɗaya. Yanzu duk wanda yake da mata ɗaya a cikin masu kallo na, duk ba ku san wannan karatun da nake ba. Sai ka ƙara ta biyu, to a lokacin karatun zai fara fito maka, ce oke, ashe abin da Akram yake magana kenan. Ka ƙara ta uku, sai ƙara ganin karatun ya fito. Kana ƙara ta huɗu, sai ga abin ya fito ma fili. Wallahi hikima ce sosai akan cewa mata fiye da ɗaya. To Allah ya ba mu mu ƙara, kuma ya ba mu abin da za mu riƙe su. Ku kuma wanda ba ku da shi, Allah ya ba ku. Wayan ba auren waya ba za mu yi da wannan. Na shaka waɗannan mata da zawara wanda muke da su ba ƙara so biyar kuke so mu da su? Bayi za su zama mu riƙa kai su muna sai da aure ba suke. Yadda kike cikin gida kike so a auro, aka auro ki, ƴaƴanki na gida ba kya son aurar da su? Su wannan irin san kai ne na mata, san kai. In aka zo in mai mata ya zo zai aure ki, ce ba za ki bashi mana dan yana da mata, sai mara mata. Allah shiryar da ku, ya shiryar da mu ga baki ɗaya, ya ɗora mu sa daidai, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon barinta. Ina muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribing da sharing da comment da danna ƙararrawa. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.